Akwai tambaya kuma akwai saƙonni guda biyu zuwa uku. Mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, "Ina roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya." Ya ce, "Abokina ne yake da budurwa ta banza, nayi nayi ya rabu da ita yaƙi, har ta kai ta yi aure, sai yanzu na gane yana binta gidan su yi lalata, sai na rabu da shi na daina kula shi. Shi ne nake so malam ya ban fatawa, ko zan iya bin wata hanya na faɗa wa mijinta? Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya."
Amin, ba da lada.
To da farko shi wannan abin da ka gano yana yi ɗin, ka taɓa yi masa wa'azi a kai? Idan ka taɓa yi, to yanzu kana da damar ka haɗa shi da hukuma. Kamata ya ka je kai masa cune na 'yan hizba su kama shi. Kuma ba laifi ba ne in ka sanar da mijin nata halin da ake ciki, shi ma don ya sani, tunda ya ƙi ya ji wa'azi. In kai haka ka kyauta kuma ka sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka. To sannan ɗoriya akan wannan, akwai wata baiwa Allah da ta kira ni kusan sati 2 ko 3 baya, ita ma take nuna min wani abu da yake faruwa kan cewa mu faɗakar da al'umma. Ta ce, "Wallahi malam, akwai wata musiba da take faruwa ga yaranmu matasa. Akwai fina-finan batsa da ake fassara su da Hausa." Yace sau da dama yanzu zaka ga yara matasa sun sa earpiece ko headphone suna sauraro, sun yi kai sai ka ɗauka Ƙur'ani suke sauraro ko wani abu. Ta ce wallahi ba Ƙur'ani ba ne, wannan sheɗancin ne. Yara maza da yara mata duk irin wannan yana faruwa. Ta ce to ya kamata dan Allah ku faɗakar da iyaye don su daɗa mai da hankali zuwa ga tarbiyyar 'ya'yansu. Abu na biyu, akwai wani bawan Allah shi kuma daga ƙasar Qatar, shi ma yi min dogon rubutu da kuma voice. Cikin hikimar Ubangiji, ga yanayin da ake ciki a ƙasa na ƙuncin rayuwa da rashin damammakin aiki, to da yawa za ka ga mutane suna yunƙurin fita daga Najeriya su tafi neman kuɗi a wasu ƙasashe. To akan yi rashin sa'a a game da agent marasa tsoron Allah, sai su yi amfani da wannan dama su cuci mutane. Za su zo su yi maka roman baka, su ce za su kai ka wata ƙasa ana samun aiki. Ya ce sai ka ɗauka cewa da an je ƙasar ana sauka kawai a airport za a zo da mota a ɗauke ku a kai ku kaza kaza da sauransu. Yake bani labari, ya ce shi yanzu yana ƙasar Qatar. Da a ƙasar Qatar idan mutum ya sauka ya samu kansa irin wannan yanayi na yana baƙo bayi da inda zai je, to sai ya tafi ko dai wajen kwastam ko ofishin 'yan sanda, sai a ɗauko shi a dawo da shi ƙasarsu. Ya ce to yanzu sun daina, sun gaji. Ya ce to sannan malam, mutum zai je bai san kowa ba, da ka sauka a airport sai ka nemi wanda inda za ka karasa, ba wani wanda zai tare ka. Ya ce to yanzu wani abin da ya fito ma na cuta kuma ƙarin har ila yau, su kuma mutanen ƙasar sun gano idan kana ƙasar, gwamnati da jami'an immigration na ƙasar za su rinƙa farautar ka, musamman idan bizar ka ta ƙare. Ba za a jaddada maka biza a sabunta maka ba, a yi maka renewal, sai in kana da wani waje da kake aiki. To yanzu mutanen ƙasar sun gano, sai a haɗa baki da su a ce ka zo za a baka aiki, kuma in ka je sai a karɓan maka cin hanci wanda ƙimarsa ya kai, ya ce ko dai 500,000 ta Najeriya ko 300,000. Da an baka aikin an karɓi kuɗin naka, kwana ɗaya biyu kuma sai a kore ka. Ya ce to muna nan a zaune a irin waɗannan ƙasashe cikin mawuyacin hali. Dan Allah a faɗakar da waɗanda suke yunƙurin fitowa. Wani zaka ga jarinsa na nan zai ɗan tarkata ya siyar a yi masa irin wannan roman baka. To gaskiya akwai haɗari, mutane su ba a hankali. Ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita. Shugabanninmu Allah ya dawo musu da hankulansu jikinsu. Amma sun kama hanyar rusa ƙasar da hannunsu, sun kama hanyar jefa mu a cikin mawuyacin hali, a cikin bala'i, kuma sun ƙi su ji kira. Yanzu kaga abubuwan da suke faruwa a Legas. Dan kar wani ɗan arewa ya wannan maganar a ce ai Ɓangaranci ne, ƙabilanci ne. A Legas Yarbawa ne ƙabilar shi shugaban ƙasa, amma zanga-zangar da suke, ko ɗazu na ga zanga-zangar da ake a Legas. Ƙuncin rayuwa ya yi yawa, ya yi yawa. Da haka shugabanninmu, musamman waɗanda suka fito daga wannan ɓangaren namu, su Allah zai tambaya, su ya kamata su isar da damuwarmu zuwa ga shugaban ƙasa domin sanin halin da al'umma suke ciki. Allah kuma ɗaukakin sarki ka ba mu wucewa lafiya cikin wannan mawuyacin hali. To sannan ana sanar da ni akwai jiya a wajen karatun Lu'lu'u wal Marjan na sanar da ɗaya daga cikin ɗalibai namu na wannan makaranta mai albarka, Malam Rabiu Ali, wanda ɗaya ne daga cikin ɗalibai na makarantar Yusuf Maitama Sule, wanda aka yi kidnapping ɗinsa aka kama shi. To amma alhamdulillah ɗazu an sallamo shi, ya samu kuɓuta. Mun gode Allah, kuma Allah maɗaukin sarki ya kiyaye gaba. Duk waɗanda suke cikin irin wannan mawuyacin hali, Allah ka kuɓutar da su, mu kuma Allah ka tsare mu. To sannan akwai ɗan uwa ladanin wannan masallaci, yana roƙon addu'a na larura da yake fama da ita. Allah maɗaukin sarki ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya, da dukkan sauran marasa lafiyar musulmi gida da asibiti, da dukkanin waɗanda suke da bukatu. Dukkaninmu masu buƙata ne, Allah ka biya mana bukatunmu. Dukkan wanda yake da wata damuwa, dukkaninmu masu damuwoyi ne, Allah ka yaye mana damuwoyinmu. Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin wannan rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin wannan rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin wannan rayuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.